Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, ka ji addu'armu. Tashin Yesu daga matattu shine tushen bangaskiyarmu da sa zuciyarmu. Muna addu'a saboda 'yan uwanmu da suka rasu, ta tausayinka, ka tashe su zuwa wurinka, su yi farin ciki da murna matuka, albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Yau muna tunawa da ruhohin matattu. A rana kamar haka, mun ɗauki bishararmu daga bisharar Yahaya Sura 6, aya 37 zuwa 40, wanda ta ce, "Duk wanda Uba ya ba ni, ni za su zo gare ni, wanda kuwa ya zo gare ni, ba zan kore shi ba ko kaɗan. Domin na sauko daga sama, ba domin in bi nufin kaina ba, sai dai nufin wanda ya aiko ni. Nufin wanda ya aiko ni kuwa shi ne, kada in yar da kowa daga cikin duka waɗanda ya ba ni, sai dai in tashe su a ranar ƙarshe." 'Yan uwana cikin Yesu Almasihu, saboda mu gane bikin da muke yi a yau na tunawa da ruhohin 'yan uwanmu, bari mu fahimci cewa ikkilisiya ta kasu kashi uku. Na farko su ne ikkilisiya adalai, wato 'yan uwanmu maza da mata wanda sun yi rayuwan alheri, rayuwan tausayi, rayuwan haƙuri da kuma rayuwan ƙauna. Da suka bar wannan duniya ɗin, sun cancanta su ga fuskan Allah, suna kuma samaniya. Wayannan muna kiransu adalai. Sannan wanda muke tunawa a yau su ne ikkilisiya masu fama. Muna kiransu ikkilisiya masu fama saboda sun riga sun bar wannan duniya ɗin, amma saboda waɗansu kurakurai da suke da shi ba su cancanta su ga fuskan Allah ba. Suna neman jinkan Allah da tausayin Allah da kuma addu'o'inmu. A rana kamar haka mukan tuna da abin da ya faru a cikin littafin Makabawa na biyu, Sura 12, aya 43 zuwa 45, wanda ya gaya mana cewa Yahuza ya tara kuɗi, ya aika ya ce a je a ba su firist saboda su yi addu'a saboda 'yan uwanmu da suka rasu, saboda Allah ya karɓe su. A cikin karatun littafin Yahaya ta fari, Sura 5, aya 17, inda ta gaya mana cewa kowane laifi zunubi ne, amma akwai zunubin da bai kai ga mutuwa ba. Saboda haka tambayanmu shine, idan mutum ya mutu da zunubin da bai kai ga mutuwa ba, ina za shi? So idan muka duba cikin duka wayannan abubuwan, za mu ga cewa mene, yau ya cancanta mu mika addu'o'inmu musamman zuwa ga 'yan uwanmu. Sannan kuma ikkilisiya na uku su ne ikkilisiya masu gwagwarmaya, wato mu da muke raye kenan. Muna fama da gwaje-gwaje daban-daban, muna fama da abubuwa da sha'awace-sha'awace da duka abubuwan da suke damunmu. Idan muka duba cikin duka wayannan ikkilisiyoyi, za mu ga cewa tsakanin mutum akwai haifuwansa da kuma mutuwansa. Sannan tsakanin haifuwa da mutuwa akwai rayuwan mutum, wayanda su ne za su tabbatar mana da abin da zai faru da wannan mutumin a bayan mutuwansa. Saboda haka, 'yan uwana cikin Yesu Almasihu, sa'an da muke addu'a saboda su, addu'an da muke yi shine bege, sa zuciya, cewa Allahn da muke bi, Allah ne mai jin kai, Allah ne mai tausayi. Ko da shike littafi ta gaya mana cewa a cikin littafinmu cewa babu tuba a bayan kabari, amma saboda mun san cewa Allah mai jin kai ne da kuma mai ƙauna, kuma kowane ɗaya a cikinmu za mu sani cewa mun rasa wani, ko 'yan uwanmu, ko iyayenmu, ko kakanninmu, ko abokananmu. A yau rana ne wanda za mu durkusa mu yi addu'a musamman saboda su. Mu yi addu'a kuma mene, muna tuna da ran da namu za ta zo. Domin ko mun ki ko mun so, wata za ta zo. Amma fatanmu da addu'armu kawai shine bari Ubangijin Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka yau Rana ne wanda Ikkilisiya Katolika ta keɓe saboda tunawa da wayannan mutanen. Idan mun tuna da su yau, gobe mu ma za a tuna da mu. Kuma abin da ake buƙata gare mu shine, bayan mun yi addu'a na Mass mun gama, idan muna kusa da makabartansu, bari mu je mu tuna da su ta wurin addu'a, mu miƙa ruhohinsu ga Allah, mu roƙi Allah ya ba su, ya musu jinƙai, saboda su ma su samu ganin fuskansa. Idan muka taru muka ga fuskan Allah tare, za mu ga cewa mun ci nasara. Saboda haka, 'yan uwana cikin Yesu Almasihu, muna roƙon Ubangijin Allah ya ci gaba da yi mana alheri, musamman 'yan uwanmu wanda ba su ga sun ga fuskansa ba, da kuma mu wanda muna fama, muna sa ƙwazo, muna kuma yi. Sa'an da muke tuna da su, bari mu tuna cewa mene, a kowane lokaci za mu zo mu samu ƙarshenmu, za mu zo mu kai ga inda mun kai a wannan duniya ɗin, amma kuma bari nasararmu ya zama samaniya. Idan muna so mu ci irin wannan nasara ɗin, dole za mu tuna da abin da muke yi a yau da kullum, maganganun da muke faɗa a yau da kullum, aikatawan da muke yi a yau da kullum, addu'o'in da muke yi a yau da kullum. So muna roƙon Ubangijin Allah ya ci gaba da yi mana alheri, ya ba mu salamarsa, ya ba mu nasara, ya kuma taimaki 'yan uwanmu. Bari ruhohin duka wayanda suka yi kaura cikin mulkin Allah su huta cikin salama. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, saboda 'yan uwanmu da suka rasu ne muke yin wannan sujada, saboda tunawa da mutuwar Yesu da kuma tashinsa. Ka sa jinin Ɗan Tunkiya ya wanke su, su shiga gidanka na haske da salama. Mun yi wannan roƙon albarkacin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya albarkace ku yanzu da har abada abadin. Mu je da salaman Kristo.